Phosphorus element in a minute. Phosphorus da ya samu sunan shi ne daga wani kalman Greek da ake kiran shi da phosphorus, ma'ana bringer of light da Turanci kenan, wanda yake nufin abin da yake kawo haske. Sannan kuma an gano phosphorus ne a 1669 ta hanyar wani alchemist da ya tattaro ɗaruruwan galon na fisarin mutane yana tafasawa, washi yana so ya samu gold a cikin su. To dai bai samu gold ɗin ba, amma kuma ya samu wani abu fari mai ɗan kumfa wanda ya gane cewa yana yin haske a cikin duhu. Kuma wancan shine phosphorus. Sannan kuma phosphorus is so reactive, ma'ana dai yana cuɗanya da sauran substance ko kuma in ce sauran sinadarai, wanda hakan ne ma ya saka idan ya ji iska kaɗan ya taɓa shi, to yana iya fashewa. Kuma hakan ne ya saka ma ana adana phosphorus ne a cikin ruwa. Kaɗan daga cikin amfanin phosphorus kuwa shine abin nan da ake samu a saman ashana, wanda za ka gan shi wanda aka dunkula shi a saman ashana ɗin da za ka catta da shi, to shine wannan abin. Sannan kuma ya ɗaya daga cikin sinadaran da manoma suke amfani da shi a taki. Idan ka ji sunan taki NPK, to N ɗin yana nufin sodium ne, P ɗin kuma yana nufin phosphorus ne, K ɗin kuma yana nufin potassium ne. To kun ga kenan phosphorus yana ciki. Ana iya amfani da shi wajen gyara karafa, sannan kuma ana amfani da shi wajen gyara omo, wato detergent kenan. Ba ma sai mun je da nisa ba fa, kai karan kanka ma jikinka an yi powering nashi ne da phosphorus. Idan ba ku manta ba, a video na baya na yi magana akan ATP, ma'ana adenine triphosphate. To phosphate ɗin nan menene? Phosphorus ne. Phosphorus yana da matuƙar amfani a jikinka kai karan kanka. Sannan kuma idan nace sai na zayyano ga baki da amfanin phosphorus, ba za ka yi wannan markaɗen ba ɗan lami. Kai dai bar wasa, nemi ilimi yalla bai.